Ya Allah, bokayen Nijar in suna shirwa, Allah ka shirya da su, in kuma ba su shirwa, ya Allah muna roƙonka ka kumyatar da su, ka wulaƙantar da su, ya Allah ka tozartar da su. Ya Allah kakka ba su dama su rinka ɗaga murya da sunanmu. Ya cutar da ku ba. Ya ce uffin lakum, tur da wannan bokayen na Nijar, walima ta'buduna min dunillah, da shirkar da suke koma bayan Allah, kuma mu ba mu tare da su. Ba mu tare da su yadda Annabi Ibrahim ya haka ko wallahi ba mu tare da su. Ƙarshe daman menene za a yi shine amma Annabi Ibrahim ko qalu harriquhu wansuru alihatakum ya batu, amma tunda mun ɗauko magana shirka dole za mu yi magana kan shi. Yanzu irin labarin da ake ba da in ya tabbata shugaban ƙasa ya zauna tare da bokaye har an sa a tasha wadda take ita ce ta ƙasa sun hito suna bayani za su ba da goyon, za su ba da gudunmuwa kan ƙasa ta zauna lahiya. Wallahi da wannan laihin ko kwanda a shahin Nijar baki ɗaya zamana babu ita. Kwanda Nijar baki ɗaya a ce an share tarihin Nijar da amma Allah shirka. To yanzu babban matsala shine yanzu da wani abu ne wanda aka yi saɓanin haka, za ka ga musamman malamai sun hito suna ta kaza, suna ta kaza, suna ta kaza ko. To ai wannan bala'in ya fi kowane bala'i. Kuma ƙaddara an ce shugaban ƙasa ya zauna da wannan bokayen matsafa ko mushrikai wanda babu su babu rahama Allah subhanahu wata'ala, kuma malamai kullum suna addu'a, kullum suna addu'a Allah ya zauna da ƙasar Nijar lafiya. Shine saman Facebook wani ya rubutu ya ce to Nijar ko dai Allah ko kuma aljannu su tsare Nijar. Cikin biyu sai an yi ɗaya, kuma magana shi gaskiya ne. Ko Allah ya tsare Nijar ko kuma bokaye su tsare Nijar. Ka kalle su mutane ne wanda ba su da kyau, babu albarka, ba annuri a rayuwarsu. Ni ina mamaki ya nema ake mutum mai daraja irin shi a matsayin na shugaban ƙasa har ya tarbi wannan ƙazamtattun mutane. Na ji wani yayi bayani yake cewa to ai sai in ya yarda ne shi ma zai ɗauka hukunci. To yanzu a irin wannan yanayin ƙadara bai yarda ba ko, to yanzu ai su bokaye an ba su dama su yi magana ko, to sai ya ce duk abin da bokayen nan suka ce za su yi su ba su yarda da shi ba. Shikenan ko ba shikenan ba? Sai mu ce ya baranta daga su. Ai a sukutu ridan ko shiru alamar yarda ce. Sun zo sun yi magana sun ce ai za su ba Nijar kariya, za su saki aljannu gabas da yamma. Aljannuwa aljani da tusa in kai mai ƙara gudu yake yi, balle ya tsare ma ƙasa. Ko an ce muku su aljanun ba su hama da sun himu ma tashin hankalin. To amma kawai in Allah ya batar da mutane, mu wallahi mun sa aljannu shirman banza ne, hayaniya ne, aljannu bayin Allah ne kamar mu. Yadda Allah ya halice su haka Allah ya halice su, ba su da ikon komi, komi ba su da iko kan shi. Shi yasa muna kira in ma akwai wanda suke kallon wai akwai maslaha, wallahi babu maslaha ka hada Allah da wani. In aka ci gaba da haka ko, to wallahi za a yi ta shiga kunci ne da tashin hankali wanda kuma babu lokacin hita duniya da lahira. Wanda ya kamata duk musulmi ya yi takaicin wannan abin. Kai babban takaici, wai yanzu a ce wai wasu ne yanzu Nijar an ce katarben Burgil wani abu musulmi ne, a ce wai har irin wannan mutanen suna da dama su yi magana a tasha ta ƙasa. Ai wancan karin masu hito sun yi, wanda duka wannan ba daidai ba ne ba. Amma ka ji cikin malamai in ma an samu zaka ga kaɗan ne. Amma yanzu kalli kokowa shirka da ake yi, ai dan mun yi magana ko ba haka nan ba ne ba. To amma ai kwanda waccan da wannan, saboda ita wannan tana wakilta al'ummar Nijar ne baki ɗaya. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Kokowa can kuma wanda ya sa kan shi ne. Ka kuma ce lokacin da Muhammadu Isu ya tahi ya ce duka musamtus da Shale Abdu, haka nan ne ba tashi hankali aka yi ba. A to kusan fa abin ni ba ma ga wani bambancin ba. Dan ɗan juma ne kawai da ɗan jummai, Allah kyauta. Kenan mu ba mu ce ya yarda ba, amma da irin yanayin da ake ciki shine ya baranta tunda sun hito sun yi magana, haka nan ne ko? Sai ce to abin da boka nan suka ce za su yi mu ba mu sa su ba, kuma ba mu yarda da shi ba. Mu kawai muna neman taimako ne wurin Allah subhanahu wataala. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Shikenan kawai. Kaga yanzu zaka kara mana ƙarfin gwiwa, za a ci gaba da addu'o'i kuma Allah da kanshi zai kawo mana agaji. To amma sun hito sun yi magana, kuma cikin manyan-manyan shugabannin ba wanda ya hito ya ce wannan bokayen ba mu tare da su. Ai siyasa ba hauka bace ba. Ka san wasu suna kallon cewa wai wannan ƙazamtattun mutanen wai sai su riƙe ma wani matsayi ko sai su riƙe ma wani abu. Mi suka isa su yi? Ba wani abu. Shine in kura na maganin zawo ta yi makanta. Su yanzu nan daɗi suke ji masu yorin shugaban ƙasa. Haka nan ne, kuma wa ya gaya masu ba su sa wannan kujerai?
Ta hi ƙarhinsu ne kawai, babu yadda za su yi su same ta. To amma kai da Allah ya kawo, ya kamata kan wani ya ma wasa da hankali ya ce ma wai za a tsare ƙasa, za a ba wanda ya sai tsare ƙasa sai Allah. Yau ƙasar ta wace ce? Ta Allah ce. To yanzu Allah da ya ƙasa shine bai iya tsare ta sai wani matsahi. Shine irin haukan da mutanenmu suke na ɗaukar dagon muka, na ɗaukar asiri, na ɗaukar kaza, na ɗaukar kaza. Wai sai mutum ya kallon Allah bai iya tsare shi. Kalli yadda yaro ke tasowa, kai kana kallon tahiyar yaro, ka san wallahi al'amarin shi a hannun Allah yake. Ba kai ka kalli ɗan akuya in yana tasowa yana ƙarami, wa ke nuna mai nonon uwar shi, wa ke kwatanta mai ya ake shan nonon? Haka Allah ya halicci kayan shi ko? Shine ai allazi khalaqa fasawa wallazi qaddara fahada. To shi yasa in dai ya tabbata ko wala mu mun baranta daga wannan, kuma bu mu yarda ba da suna al'umma wannan mutanen har su samu wani ɗarmin gindi wanda sun yi wannan. Wannan shine ni karo na uku wanda na gani. Akwai wancan da suka yi wanda ba a ce sun zamana ba tare da shi, wanda suka zo suka yanka wasu zakaransu da dirafan Nijar da kaza, wai aljanu su je su kare Nijar. Kai shi wai da Allah, ina aljanu za su duk girman Nijar ina aljani ya isa ya kare ta? Ai sai dai ubangijin aljani, ba dai aljani ba. Kuma mu kai ina ma wanda zaka ga, wanda baka gani ya ce ma zai kare ka, ba kwanda ku kawo mana soja nan da muke gani ba, hankalin ya kwanta. Ai dama dama ne da ka kawo mana wani wanda ba ni gani, yau na sani ko da shi za a haɗa ka a mini makircin. Kuma aljani har su bokayen da suke aiki da aljanu, wallahi sun sa aljani bai da amana. Duk aljanin da ke aiki da boka matsahi ba mutunan kirki ba ne ba ko, wallahi bai da amana. Yau ka kalla bokayen ƙarshen su duk su wane ne? Aljannin ne suke hargitsa su, su hargitsa tsaye su hargitsa. Duk wani malamin tsubba in dai ya shahara a tsubban, ka je ka ga gidan shi yake. To shi yasa wanda ba su gane ba sai su ce ai duk wanda ke ruqiya, ai a'a, ruqiya daban, wancan daban. In kana ruqiya Allah zai baka kariya, saboda akwai abubuwa wanda manzo Allah ya karanta, in ka riƙe Allah zai baka aminci. Wancan mahi yawanci bokaye ne, yan tsubba ne, aiki suke da aljannin. Asali kwangila ce tsakaninsu da masu gidajen aljannin. Ka san aljannu ma manya manya ne ko? To kamar yanzu yadda zaka ga a kawo iko wuri suna gadi, ai akwai mai gidansu ko? Haka nan ne ko? To yanzu kai da wannan ikon suke gadi, to yanzu aljani ga mai gidan siyasa su sun yi ma abu, in kana sa abu su yi, to yanzu suna jan haushi, duk kuɗin, duk wani kayan sihiri, duk wani yanka da ake mai gidan ake ma ba su ba. To su yanzu su ma sai su rinka hucewa gare ka ko kan ɗiyanka ko kan matanka. Shi yasa mun baranta daga wannan abun, kuma muna kyauta zaton cewa al'umma da yawa ba kan wannan tsarin suke ba. Mu kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Mu ba wani wanda muke tsoro, ba wani wanda yake da abu wanda yake kallon shi ya isa ya barazana. Kuma in aljannin ne, su sauran ƙasashen ba su da aljannin, ko ba haka nan ba ne ba? Ai su ma suna da. Kenan yaƙin ya koma na aljannu ko? To ai sai su canya su ya su, mu mutane babu ruwan mu cikin wannan halaka. Wallahi wannan tashi hankali ne wanda ya kamata mutane su gane. In kun lura, mahi yawanci mutanen mu dangance da abin da ya shahi tauhidi mun yi rauni. Mahi yawanci ban ma gane me ake ce ma haƙiƙanin tauhidi ba. Kamar yadda Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah, ai mahi yawancin mutane ba su imani ba, kawai suna hada Allah subhanahu wataala da wani ne. Wanda irin wannan yanayi da muke ciki, wallahi mun kasa, ba wani wanda zai iya kawo mana agaji sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa kuka ga da aka shiga wani rincimi aka yi ta'adda'a, aka yi ta'adda'a, ni ina da yaƙin wannan boka ba su ma san me ake ba, dan su ma in bala'in ya zo gudu za su. Amma daman musulmai mu ne muka gaji jihadi, ko ba haka nan ba? Musulmi wurin shi mai imani da mutuwa da rayuwa duk guda ne fa. Sahabba annabi cewa suke yadda ku kuke son ku rayu, mu haka muke son mu mutu. Ba asara ko kaɗan cikin rayuwar musulmi an kashe shi cikin yaƙi. Haka nan ne ko? Ƙasashen da kuke tsoro irin su shi, in ya kama yaƙi tsakanin musulunci da kafirci, ai ba wani abu ba ne ba. Kai in cinye lokacin baki ɗaya kan wannan bayanin. Kun ga duka wannan sallolin da ake zanawa, azumi, zakka, haji, wallahi in dai kana shirka duk wahalar banza ce. Allah ya ce ba zan gaya muku su wane ne wanda suka yi zama asararru cikin masu aiki ba, su ne masu haɗa Allah da wani. Duk wahalar da yake Allah bai amsa, saboda mushriki ne, bai yarda da Allah subhanahu wataala shi ya yarda shi kadai ba. Mu ko wannan kiristocin na Nijar ba mu yarda yan uwanmu ba ne ba.
Na'am.
Ko Kiristocin Nijar ba mu da alaƙa da su, kawai larurar ƙasa ta zauna mun zauna ko to shikenan, amma wallahi ku ba ƴan uwanmu ba ne ba. Dan na ji hatta daga cikin manyan namu wasu suna cewa Kiristoci ƴan uwanmu ne, mu ba ƴan uwanmu ba ne ba. Ba mu da alaƙa da Kirista ta kusa ko ta nesa. Kawai lakum dinukum waliyad din. In kuma ka ce ɗaya ne, wallahi ka ƙaryata wannan aya. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum. Haka nan ne ko wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyad din. Allah subhanahu wataala na cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa. Duka Allah na kaburat kalmatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wani sakaran cikin ya zo ya ce ɗaya ne. A wallahi wa inna aw iyyakum ne kawai, ko dai su Kiristocin ko mu, kuma mu muna da yaƙini tunda mu muke ka abin da manzo Allah zo da shi, wallahi shine gaskiya, kuma za mu iya kashewa kan shi, kuma mu ma mun yarda a kashe mu kan shi. Ya kamata wai hankalin mu ya waye, manya da ƙasa ta zama lahiya, amma wallahi kowa ya riƙe addinin shi. Maganar ka haɗa mu da wani ka ce da bokaye da ƴan bori da Kiristoci da kaza, a'a, kowa ya nashi. Mu tsakaninmu da su zurar da Allah ya ba mu dama ne ko su yi imani ko mu gama da su kawai, saboda mutane su gane addinin nan ya hiye musu komi fa, addinin ya hiye muku komi. Kai yanzu duk yanayin da aka shiga ciki, hatta su Kiristoci in wahala ta yi wahala suna kiran Jozi, ba Allah suke kira ba kai tsaye, ko ba haka nan ba ne ba? Daga an shiga wani rincin wallahi Allah duka mancewa suke yi. Ba ga haka aka yi da Annabi Ibrahim ba, a ga su aka ce ya Ibrahima anta fa'alta hadha bi alihatina, me ya ce? Sai ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Yace a'a, annabi ya ce wannan babban nasu, wannan aljannin da kuke kallo, wannan gumakan da kuke bauta ma, Annabi Ibrahim ya ce ba ni na sare gumakan su ba, wannan babban nasu shine ya aikata, amma ku tambaye su in suna magana. Aljannu in kun tashi mu taimako ku kawo mu shinkafa Niger. Kun gane? Ai ta zubo da shinkafa shi wai in akwai gaskiya, mu in sun tashi taimakon wai su yi ta zubo mana shinkafa da abubuwan da ba mu san bar mu wancan Allah, inda gaske ne ku zubo mu gani. Kawai shikenan a rena hankalin mutane, mi suka isa su yi? In dai da gaske ne wai akwai abin da suka iya su yi. To shi yasa duk mu baranta daga wannan hayaniya, duka ba daidai ba ne ba wallahi. Shine da aka rasa ya za a yi da shi, ko ba haka nan ba? Yace ku tambaye su in sun ina amfani. Wai shine da aka kada aka raya, sai annabi suka ce ma Annabi Ibrahim, ai kai ka san wannan abubuwan ba su magana. Sai ya ce a to kaifa ta'buduna min dunillah, dan me kuke bautar koma bayan Allah? La yanfa'ukum shay'an, wanda bai isa ya amfanar da ku da komi ba, wala yadurukum, kuma bai isa ya cutar da ku ba. Yace uffil lakum, tur da wannan bokayen na Niger, walima ta'buduna min dunillah, da shirkar da suke koma bayan Allah, kuma mu ba mu tare da su. Ba mu tare da su. Yadda Annabi Ibrahim ya haka ko wallahi ba mu tare da su. Ƙarshe da man menene za a yi shine amma Annabi Ibrahim ko qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilun. Haka nan ne suka ce ku kama Annabi Ibrahim ku kona shi, in dai da gaske kuke ku taimaki allolinku. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zama mai sahi sahin ma mai aminci ga bawan mu Annabi Ibrahim. To kaji shi musulmi haka ake son musulmi ya kasance. Hankalin kamamaki wai taya wancan ma da yake bauta koma bayan Allah subhanahu wataala, bayan abin nan ba isa ya tsina na mishi komi ba. Kai mutane wallahi ni da aka gudo boka nan duk sai na ga yunwa gare su. Kai mutane da yunwa haka ta za a saka mana wani agaji? Wataƙila ma sai da aka ibo na abu aka ba su da za su tahiya.
Sai da ba haka ba. Ba su hawa cikin azaba aljannan su zo.
Ba shine mana.
Su da abubuwa da.
Ku bar yawo da motoci, aljanun su rinka ɗauko ku su kawo, ko kuma su ɗauki shugaban su kai muku mana inda gaske ne. To duka wannan hayaniya ce wanda wallahi mu mun baranta da su. A dai haƙuri yau mun cinye.